Rahmanir Rahim. Mai ido a tsaka kashi na 7. Bulama babba. Cikin zafin rai na fita falo, Wakil da Bulama ƙarami na gani a zaune suna kiciniyar buɗe gidauniyar abincin da aka dire musu. Ƙofar ɗakin su Asiya ce ta yi ƙara, su Mama Gana ne suka fito, jin ƙarar ƙofar ya sa su Fanda su ma suka fito, duk suka shiga falon. Zubaina ma fitowar ta kenan, jikina sai na ji ya yi min mugun sanyi. Na zuba ma 'yan uwana abin ƙaunata idanu, ina murmushin da ban san sanda ya subce min ba. Bulama, sa 'yar dokar matarka ta kawo mana babban faranti, yau abincin tare za mu ci a falon nan. Allah sarki, Baba Kura yana shiga farin ciki in ya ga wani sashi daga cikin iyalin shi sun haɗe waje guda suna cin abinci a akushi guda. Dariyar farin ciki na yi, ko babu komai na shiga farin cikin jin furucin Mama Gana. Zubaina, ɗauko mana faranti maza. Zama na yi a kusa da Wakil, ina zama Maryam ta dawo cinyata ta zauna. Zubaina ta kawo farantin Fanda kuma ta juya taliya a faranti ta kwarara miyar a kai. Gabaki ɗaya muka matso tare da yin bismillah na soma cin abinci. Salam na ji abincin a bakina, abin da ban saba ji game da girkin Zubaina ba kenan. Gashi miyar ta ruwa, ba ta ko kama taliyar ma. Duban ta na yi tana zaune ta ja laptop ɗinta tana aikinta. Wannan wani irin girki ne haka kamar an wanke kan mahaukaciya? Haka kake gasuwa da irin wannan girkin? To ina ma za ta yi girki tana aikin police, aikin da a tarbiyya na maza ne aikin. Ina mata aure, ina kama ɓarawo ko ɗan ta'adda. Da sauri na tari Mama Gana da cewa, ki yi haƙuri Mama Gana, ke fa uwa ce, kar ki zubar da ƙimar ki a gaban yarinyar nan. Dala fa min baki shanyayyen kawai. Wa yake neman daraja a wajen mara daraja irin azzalumar matarka? A yi ɗinku da mu wallahi Bulama, kuma wallahi Kudrat, in baka ce baƙar almuran matarka ta fito min daga nan ba, sai na ci ubanka Bakura. Da sauri na juya muka haɗa idanu da Zubaina, wacce fuskar ta ta jiƙe sharaf da ruwan hawaye. Laptop ɗinta ta ɗauka tare da wucewa kamar kububuwa. Haba Mama Gana, in hankali ya gushe hankali ake turowa ya nemo shi. Kai kuma Bulama ƙarami, ku je ku siyo mana abin da za mu ci, yunwa muke ji. Allah ya ba mu lafiya. Ni dai Bulama ba zan sake tako ƙafata da sunan zuwa gidanka ba. Ko mai zai faru da kai, ka zauna da matarka, kai ta ma danginta hidima. Cewar ya Bagulaji kenan. Ya Nunu ta ce, a haɗu a yi haƙuri dai, mu iyaye ne, mu kai zuciyarmu nesa don Allah. Ke Gana, ki yi ma Allah ki daina magana. Sannan shi Bulama babban ya je ya nemo mana abincin da za mu ci, a bar mata abincinta. Ai wallahi in bar gidan nan ba zan sake cin abincin matar shi ba. Ya san yadda zai yi da mu. Shashasha wanda bai san mutunci ba. Albasa dai bata yi halin ruwa ba. Fu Mama Gana ta shige ɗaki tana gama magana. Siya Bagulaji suka mara mata baya. Kaina ya ɗauki caji sosai. Na dubi ƙannena duk ransu a jagule. Fanda da Yohanasu har waye suka zubarwa. Ina son ƴan uwana, bana son ganin su a wannan halin. Da Allah ku yi haƙuri ƙannena, ku daina kuka, Zubaina ba su kyauta ba, kuma zan yi mata tufkar hanci. Wakil, ku zo mu je mu kawo musu abinci, kar yunwa ta yi musu lahani. Tare muka fita, ba mu daɗe ba muka shigo. Kaji gasassu da masa na siyo musu ilimi guda, muka shigar musu da abin sha, ni kuma muka wuce masallaci don gabatar da sallar isha. Yohanasu bayan fitar su Bulama babba, da ƙyar na daina kuka, sai da su Mama Gana suka yi ta lallashi na. Ni tsoro na Allah, tsoro na su bar ni a wannan gidan tare da makiran matar Bulama babba. Mama Gana ta ce, dalla ki share hawayen nan naki, tun yanzu so kike su gano lagonki, wallahi in kika bari matar shi ta takura miki, ke kike so Yohanasu, ke ma fa mata ce, kuma bugu da ƙari yar uwar shi, ki ma saki jikinki. Kafin in tafi sai na tabbatar tsintattun magen nan sun bar gidan, dan za su iya haddasa muku fitina a zaman ku. Nai suka yi ta bani baki, ana haka su Wakil suka kawo mana abinci. Sai da muka yi sallah sannan Hajja Fati ta je kicin ta ɗauko mana faranti, muka baje kaji da masan nan. Bamu ci ba har sai da su Wakil suka dawo daga sallah. A ɗaki muka ci a faranti ɗaya, Bulama babba sai murmushi yake yi. Mama Gana, wannan zaman sai tuna min da gida lokacin ina ɗan sakandare. Mama Gana, kin tuno? Ni sai in ce sai da su Wakil zan ci abinci. Lokacin suna yara da in ban mance ba, su Wakil da Bulama ƙarami da Bulama fari da su Amada da Dala, duk dai yara mazan suna firamare, hanci duk majina. A lokacin su Yohanasu su Fandau suna yara ƙanana, Fanna da Yabulu da ba'a kaka duk goyon su ake yi su kuma a lokacin. Haka za a zuba mana biski da miyar kuka. Me ta ce in an aike ni da niƙa sai na goya Fanna ko Yabulu nake zuwa. Kafin a haife su kuma su Yohanasu nake goyawa. Akwai wata rana da kare ya biyo ni ina da goyon Yohanasu a bayana. Na je ɓarjin masarar biski, na barar da masarar nai ta gudu. Yohana bayana sai kuka take yi, muka faɗa kwata har kanta ya fashe sai da aka yi mata ɗinki.
Ba zan mance da wannan lokacin ba. Dariya muka saka dukkanmu. Wakil ya ce, ni ina tuno lokacin da muke tsayuwa a bakin gate muna jiran dawowarka, ka ba mu biskit ko abincinka da ka rage. Amada gashi da shegen kwaɗayi. Kai kuma kana zuwa sai ka tsuguna a gabanmu ka rarraba mana biskit guda guda. Bulama Babba ya ce, lokacin saboda ku sai da na daina kashe ku sisi a makaranta. Biskit ɗinku nake siya ma abinci, kuma rabi nake ci in kawo muku rabin. Abokina Jabir Dauda da mun sha kwanar layinmu zai ce, Bulama Bakura, ga mayun ƙannenka can masu nacin tsiya suna jiranka. Dariya duka muka saka. Mama Gana ta ce, ai ka so ƙannenka sosai, mu a lokacin har mamaki kake ba mu. Akwai lokacin da aka haifi Hanasu, to tunda aka haife ta sai aka haife ta da shawara, ko idanu ba ta iya buɗewa. Ganin haka sai aka riƙe ta a asibitin. A lokacin kana waje, ni kuma na zo Damaturu saboda haihuwar Innana ɗin. Muna shiga da ka ga Yaha da ƙarin ruwa a hannunta sai ka fashe da kuka da ƙanƙame Modu, kana cewa ba Modu a cire mata tana jin zafi. A lokacin mun yi mamaki sosai ba na wasa ba, yanda ka tausaya mata shi ya ba mu mamaki. Ya Bagulaji ta ce, ai Babulama ya yi abubuwa sosai tun yana yaro, ƙannen shi suke jin maganar shi saboda duk abin da ake bashi su yake rabewa, shi ya haƙura baki ɗaya ma. Kowane yaro ɗan gatan Bulama ne, kullum a cikin sai ma su dala tamaule yake, kullum in aka fita sai an ɓatar, amma bai taɓa gajiyawa ba. Mun yi hira sosai irin hirar da aka jima ba a yi irin ta ba. Sai kallon Bulama Babba nake yi, sai nishaɗi da jin daɗi yake yi. Tausayin shi ya kama ni ainun, gashi yanzu ya ware kanshi da dangin shi, ko kira iyayen shi basa cin albarkacin haihuwa ya kira su, in ma suka kira sai yayi ra'ayi zai ɗaga. Na ci alwashin da ƙarfin addu'a in Allah ya amince zai dawo da Bulama Babba, ainihin Bulaman da kowa ya sani. Iyayen shi sai sun yi alfahari da wannan haɗin da suka yi. Ko ban ci riba komai ba a zamana da Bulama, ina son in ci ribar dawo da tunanin shi cikin iyaye da dangi. Na yi wannan alwashin, ko da hakan zai zame min ƙarshen numfashi na, zan sa Hajjiga na farin ciki da Baba Kura, domin su ɗin mutane ne na gari, kuma su suka tsaya ma rayuwar mu har muka kai matakin da muke kai. Bamadu ya ba mu labarin irin faɗi tashin da Baba Kura yayi da ganin ya tallafi rayuwarsu, ya ɗaura ta akan turba ta gari. Alhamdulillah, ya ɗaura su bisa tartibiyar tarbiyya, ya ba su ilimi, ya aurar da su, ya ba su wajen zama, ya ba 'ya'yansu ilimi. Madalla da babban wa irin Baba Kura. Sai wajejen ƙarfe 11 dare Bulama ya ce zai je ya kwanta. Gobe Monday yana da zuwa aiki. Tare muka fito har da su Wakil. Muna shiga ɗakin Bulama Babba muka ga Zubaina a zaune akan wani teburi tana danna laptop. Kun gama hirar ne? Cike da fara'a ta yi maganar kamar ba ita bace ɗazu ta shige cikin gida fu da hawaye a fuskar ta ba. Bulama bai faɗa muku za ku kwanta a boys quarters ba ne? Ai an riga an gyara muku ɗayan ɗakin. Fanda ta riƙo hannunta muka fita. A falon muka tarar da su Wakil a tsayen ma hira suke yi. Lafiya kuma kuka fito Fanda? Wakil ke tambayar mu. Za mu je boys quarters ne, ɗayan ɗakin mu kwanta a can kawai. Mu je ku. Fanda ta bashi amsa. Bulama Babba bai ce komai ba. Muka mishi sallama a wajen mu dai muka bar shi yana bin bayan mu da kallo. Bulama Babba. Ajiyar zuciya na sauke, ban gushe ba har sai da suka fice a falon. Na rufe ƙofar falon tare da kakkashe wutacen gidan. Ɗakina na nufa kai tsaye. Tana kan tebul ɗin da nake aiki, ita ma aikin take yi. Jin shigowa ta ne yasa ta ɗago ta zuba min idanu. Tana min kallon sai yanzu ka tuno da ni, sai tausayin ta ya kama ni. Ta bar falo ɗazu tana kuka. Mama Gana ta ci mata fuska amma ban sake waiwayar ta ba. Ashe kina ciki? Su Nafisa sun kwanta a ɗakin ki da su Maryam ko? A ido a ido nake kallon ta tare da karantar yanayinta. Murmusawa ta yi kawai bata ce komai ba. Takowa ta yi har inda nake ina kwaɓe rigata, ta kama rigar ta taimaka min na cire kamar yadda ta saba yi min a koda yaushe. Ina samun kulawa fiye da tunani. Zubaina bata rage ni ta ko ina ba. Zaman mu mai daɗi ne kuma abin koyi, amma muna samun saɓani kamar yadda rayuwa take tafiya, kuma tana da yawan fushi sosai. Da zarar wani abu ya haɗa mu mara daɗi take ƙaurace min akan shimfiɗa. Sannan duk tarayyar da nake samu a wajenta ajiyewa take yi a gefe. Hakan ba ƙaramin galabaita mu yake yi ba dukkanmu. Dan a ranar da muka shirya komawa muke yi tamkar mayu a shimfiɗa. Tunanina na katse min da cewa ka shiga ka samu ka yi wanka, na haɗa ma ruwan wanka, in ka fito ina da magana da kai. To Zubaina, na gode, ina kuma ƙara gode miki. Banɗakin na shiga na yi wanka tare da yin brush. Na ɗauro alwala. A zaune na fito na same ta. Agogo na kalla, 12 saura kwata na dare.
Wai kar dai wannan case ɗin ɗan luwaɗin nan kike ta faman yi har yanzu? Kallo na ta yi ta ja dogon tsaki. Kai dai ka bari, har yanzu ba mu gama tattara bayanan da ya dace mu tattara akan mutumin ba. Gashi ASP ya ba mu lokaci, DPO ɗin mu gani yake kamar ba ma ƙoƙari akan case ɗin. Amma gobe zani Kaciya ni da yara, za mu ziyarci gidan wasu yara biyu da shi mutumin ya musu fyaɗe. Suna ƙarƙashin kulawa asibiti, sai ɗayan yaron da ke anguwan Dosa. Sauran yaran sun mutu, amma mun tattauna da iyayensu. Ni ba ma wannan ya ɗaga min hankali ba, wallahi damuwata shine wannan kayan da ke cikin mota wanda 'yan uwanka suka zo da shi. Amma Bulama ziyara kawai suka kawo mana kuwa? Ni na ga sun yawa ne a ce ziyara ce wannan kawai fa, sannan ga kaya cikin mota. Duk da na ga ba a taɓa kayan ba, amma duk da haka na kasa samun nutsuwa. Zama na yi a kusa da ita, na ja hannunta ta dawo kusa da ni. Ziyara ce kawai, a gidan mu haka muke yi in dai gidan ɗaya daga cikin dangi za mu je. Maganar kayan da kike yi, ni kaina ban san kayan me ba, maganar gaskiya. Amma bai kamata kayan su ɗaga miki hankali ba ai, ko ma na me ko na waye dole za su faɗa min, za ki ji. Sai dai ban ji daɗin abin da ya faru ɗazu a falo ba. Ki yi haƙuri da dukkan maganganun Mama Gana, kuma ki yi taka tsantsan da ɓacin ranta. Na so in taso in rarrashe ki, gudun fitina ne yasa na zauna, amma zuciyata tana tare da ke. Amma Zubaina, garin yaya abincin ki ya zama haka? Ni kaina ban sani ba. Su Asiya na bari akan miyar saboda an kira ni daga wajen aiki kan maganar case ɗin ɗan luwaɗin nan. To kafin in fito sun gama miyar. Ka yi haƙuri, ban san haka suka yi ba, sannan ka bata haƙuri su ci abinci na, hakan ba za ta sake faruwa ba. Murmushi na yi, baki san Mama Gana ba ne, ai ba ta haƙura da zan yi shi zai sa ta zazzage kwandon faɗa, kuma tunda ta yi rantsuwa ko kin dafa abinci ba za ta bari kowa ya ci ba. Kar ki damu ɗin, zan dinga siya musu har zuwa lokacin da za su tafi. Su Wakil ma da asuba za su juya kamar yadda suka ce min. Gobe ƙarfe nawa za ki fita ofis? Kuka ta fashe min da shi. Ban san me na yi ma 'yan uwanka suka tsane ni ba. Abban Maryam, wallahi ni kullum ina ƙaunar su sosai. Dan Allah in akwai wani hali na da 'yan uwanka ba sa so ka sanar da ni in gyara. Rarrashinta na shiga yi ina jin zafin kukan da Zubaina take yi. Aikin faranta rai na shiga dan na san shine kaɗai zai kwantar mata da hankalinta. Yohanasu, ɗakin baƙi muka shiga kai tsaye, katifa ce babba a yashi a ƙasa, sai ban ɗaki. Shikenan abin da ke cikin ɗakin. A bakin katifar na zauna, Fanda ta zauna kusa da ni, Hajja Fati ta zauna a ƙasa tana ba ɗiyarta mama. Yohanasu, zaman aure fa haƙuri da juriya shi ke rayar da shi. Da wasa kar ki sake ki zama mai raki da ƙorafi, sannan ki koyi tursasa zuciyarki wajen ɓoye sirrin gidanki. Sirrin gidan aurenki. Fitar da laifin Bulama babba ko laifin matar shi ka iya jawo targaɗe ko karayar auren ku. Mu duka dangin juna ne, abin da yayi ki shi yayi Bulama babba. Baba Kura tamkar mahaifi yake ga su Bamadu. Ki yi ƙoƙarin ganin kin sa Bamadu a cikin farin ciki ta hanyar tattala musu zumuncin su. Da zaran kin fitar da magana, a kwana a tashi za a iya samun rashin daidaito ko kuma gagarumin rikicin cikin gida. Bulama babba ba zai cutar da ke ba, a hannun shi duk muka girma, tun bai mallaki hankalin shi ba yake yi mana hidima. Ni tausayin shi ma nake ji wallahi, saboda kin gan shi, kin ga wanda baya cikin hayyacin shi. Matar shi 'yar duniya ce, ko a fuska duniyancinta ya fito. Ki bi su a hankali, ki kwantar da hankali, ki yi tsantsar biyayya ga mijinki ɗan uwanki. Da Allah ki rufa mana asiri, ki duba saboda halin dattako irin na Baba Kura. Ya haɗe aurenki da Bulama babba ne saboda ya sama miki sauƙin rayuwa a cikin ƙunci. Duba da ibtila'in da yayi kutse a cikin rayuwarki, mu ma ya taɓa zuciyoyinmu, ki dinga tunawa da wannan. Jikina sai na ji ya sake macewa murus, har nake jin ko da yankar naman jikina Bulama babba yake yi shi da matarsi. Zan bi shi, zan zauna da shi ko don in faranta ran mahaifina kuma in kare dagulewar zumuncin su mai kyau ta dalilina. Hawaye ne ya shiga zarya a kumatuna. Hajja Fati ta ce da ni, kuka ba naki ba ne, bai kuma kamace ki ba. Ya Nasu, ki dage akan addu'ar Allah ya baki yarda mijinki, ya kare ki daga sharrin dukkan wasu masharranta. Ki yi haƙuri, mu ma da muka yi auren soyayya kina ganin yadda muke fama. Ni kaina gudun kar in tsunduma mama alin damuwa ne yasa nake zaune da baban Nasiba, amma wallahi zaman cutuwa nake yi. To mama tana da ciwon suga ga hawan jini, kullum nasiha ta da ni shine in zauna in yi haƙuri a gidan mijina. Shawarar ki dai kawai zan ɗauka na koma makaranta, zan nemi 'yar sana'a in kama don in samu in dinga biyan kuɗin makaranta. Mata da kike ganin su a taron gidan biki ko suna ko makaranta ko ma'aikatu, damuwoyinsu na gidan aure, wata da za ta huda miki cikinta ki ji halin da take ciki tsakaninta da mai gidanta, wallahi sai kin ɗauka ba a duniya kike ba, tsabar firgici. Maƙociyar maman Binta, bari ki ji abin da ya faru da ita. To masu sauraro, za mu dakata nan.